Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sani yake cewa, gaskiya baƙo baka da kirki, wai yaushe ka iskance haka ne har da satar 'yar mutane? Kabir yana dariya ya ce, sai mun haɗe goben zan baka amsarka, yanzun kam ban da lokacinka. Dama na sani, wallahi in ka tashi naka iskancin sai ka fi kowane ɗan iska iya iskanci. Katse wayan Kabir ya yi yana murmushi. Washegari bayan sun yi wanka sun yi breakfast ne suka fito. Tsaraba sosai ya yi wa 'yan suna, ya sauke Dija sannan ya saka aka shiga da shi ya wuce. Tunda ta shiga take ta noƙe. A ranar mutanen riga suka wuce tare da kewan juna suna tafiya. Mami ta aiko direba ya ɗauko Dija. A falo ta same su zaune har da Kabir. Mami tana ta tafi tana "Oyoyo my Khadija." Dija ta faɗa a jikinta tana dariya. Ya kika baro baby da mamansa? Lafiya ƙalau suke Mami. Wallahi kamar in ɗauko babyn in dawo mana da shi. Mami tana dariya ta ce, to saboda mu ne me? Khadija, ina kika taɓa jin an yi haka? Dariya Dija ta ta kalli Iya da take kallonta tana murmushi ta ce, ke kuma Iya wannan kallon fa? Ai dole in kalle ki, na ji wani maganar almara. Ki zage ki haifi naki ba ki ce za ki ɗauko na wata ba. Ki yi ƙoƙari nan da watanni kaɗan ki haifo in kina so. Ai ita ma ba na wani ta ɗauko ba. Dija ta galla mata harara. Mami, kin ga ki yi ma wannan tsohuwar magana. Mami ta ce, kin ci ƙaniyarki Khadija, uwar tawa ce tsohuwa? Iya tana dariya ta ce, bari da ‘yar bado, ai ni ma na ishe ta. Harara ta sake galla mata ta tashi za ta yi ɗaki, ta yi tuntuɓe da ƙafar Kabir. Da sauri ya janye ƙafar shi ta wuce suka bi juna da harara ta yi ɗaki. Kallon su kawai Mami ta yi ta taɓe baki. Iya tana ta mata tsiya. Ranar Monday suka fara jarabawa, tunda ta fita ba ita ta dawo ba sai yamma. Tana shiga ɗaki wanka ta yi ta yi alwala ta fito, ko abinci ta kasa ci. Tana ta karatu. Sai da aka yi isha'i tana sallah ta haye gado don ba ƙaramin bacci take ji ba. A hankali Kabir ya buɗe ƙofar kamar munafiki ya shiga ya rufe da key. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya iso gaban gadon da Dija take bacci. Rigingine ta yi hannunta riƙe da hand out take baccin. Daidai saitin bakinta ya manna mata kiss ya kwanta a gefe ya mirgino ta ta dawo kan cikinsa. Can cikin baccinta ta ji ta rungume a jikin mutum. Firgigit ta buɗe ido ta ƙwace a jikinsa tana mutsutsuke ido. Zai kamo ta ta tashi da sauri tana hararsa ta ce, ni dai ka fitar mun ko in je in gaya ma Mami. Murmushi ya yi ya koma ya kwanta luf a kan gadon yana kallon ta. Zan so haka ƙwarai da gaske, ya faɗa yana ɗaga mata gira gami da kanne ido. Juyawa ta yi kamar za ta fita, ya jawo ta da ƙafansa ta faɗa kan cikinsa tana mutsu-mutsu ya rungume ta da ƙarfi ya saiti kunnenta ya ce, kin manta sharaɗinmu ne Khadija? Yau fa saura kwanaki kaɗan. Kar ki bari ki tankwaɓar da zuwa rugan Juma. Shiru ta yi tana jin abubuwan da yake mata sai ƙara lafewa take a jikinsa. Suka ji ana knocking. Khadija, Khadija. Mami ta kira sunanta da ƙyar ta buɗe baki ta ce na'am. Daga ita har Kebi sai muzurai suke yi. Dija ta tashi ta nufi ƙofar. Kabir ya saurin tashi ya shige toilet ya rufe. Tana buɗe ƙofar ta ɗan yi baya Mami ta shigo tana kallon ta. Lafiya kuwa Khadija kike ta zaro ido haka? Ɗan murmushi Dija ta ƙaƙalo tana sosa ƙeya. Lafiya Mami. Bacci ma ni nake yi shi ne kawai ya. Dama tambayar ki zan yi, kin ci abinci kuwa? Na ga tun shigowarki ban ji motsin ki ba. Mami ta katse ta ba tare da ta san me za ta faɗa ba. Kanta a ƙasa ta ce ban ci ba, bacci ne ya ɗauke ni. To maza je ki ci abincin ki dawo ki kwanta. Har ta juya za ta fita ta dawo tana ƙare ma ɗakin kallo, sakamakon ƙamshin turaren Kebi da ta jiyo a hancinta. Ba ta ga alamar ya shigo ba, ta kalli kan mirror ko za ta ga kwalbar turaren, ba ta gani ba. Hakan ya tabbatar mata da ya shigo ɗakin ne. Ta ɗan ɗaure fuska ta kalli Dija, Kabir ya shigo ɗakin nan ne? Wani ƙululu ta ji cikinta ya yi, ta girgiza kai gami da cewa a'a. To mu je ki ɗauko abincinki, ki tabbatar kina rufe ƙofarki kafin ki kwanta. Mami tana tsaye a bakin ƙofa har Dija ta ɗebo abinci ta shiga ɗaki. Sai da ta ji ta yi ma ƙofar key sannan ta wuce ɗakinta. Tana tsaye tana murɗe ƙofar ta ji ya rungumo ta ta baya. Ya saka kansa a tsakanin wuyanta yana shanshanar wuyanta. A hankali yana lumshe ido. Tafiya yake yi da ita a hankali har ya zauna a bakin gado ya zaunar da ita a kan cinyarsa.
Suna fuskantar juna ya karɓi plate ɗin abincin. A ransa yana dariyar maminsa. Kallonta yake yi yana murmushi. Wani abu mai kama da so yake ji yana masa yawo a cikin jininsa. A wani ɓangare kuma yana ƙaryata hakan. Khadija, ya kira sunanta can ƙasan ransa. A hankali ta ɗago tana kallonsa tana ɗan murmushi, shi ma murmushin yake. Ya ja hancinta. Ɗan wannan abincin shi ne zai ishe mu? Kallon abincin ta yi ta ce, ai ni na ƙoshi, ka ci kawai. Shiru ya yi yana kallonta kamar mai son gano wani abun ya ce, me kika ci? Babu. To maza buɗe bakinki in baki. Ta girgiza kanta, Allah likita na ƙoshi. Ya zuba mata ido, Tom, me kike son ci in nemo miki? Ta kuma kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ni ba na sha'awar cin komi. Ya manne kanta a ƙirjinsa. Ba ta ya dinga yi har ta ƙoshi sannan ta maida plate ɗin. A kwance ta dawo ta same shi luf a cikin bargo. Ɗan jim tai tana tunanin a nan zai kwana ko me. Ba ta yi aune ba ta ji ya jawo ta cikin bargon ya matse ta a ƙirjinsa. Ya sa bakinsa a cikin kunnenta yana mata raɗa. Na zo yi miki fyaɗe, ina fatan za ki ban haɗin kai ba za ki gaya wa maminki ba. Ɗan tirje-tirje ta fara za ta ƙwace daga riƙon da ya mata. Ya zura harshensa a cikin kunnenta yana wasa da shi. A hankali yana jin yadda take miƙewa a jikinsa. Kallonsa ta yi ganin yana mata dariya ya sa ta yi yunƙurin tashi cikin jin wani irin kunya ya kuma rungumo ta ya matse ta gam yana jin ɗumin jikinta yana ratsa ilahirin jikinsa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, I'm sorry baby, na kwanta ne na kasa bacci, zazzaɓi nake ji. Ki bar ni in ji ɗumin jikinki ko zan ɗan samu relief. Ya ƙarashe yana tura hannunsa cikin rigarta. Sai asuba Kebi ya yi wanka gami da alwala ya fito yana sanda ya nufi masallaci. Dija ko tana idar da sallah ta nufi kicin. Sauri-sauri ta gama ta yi shirin school. Bayan ta yi break ta sallami Mami. Har za ta fita Mami ta ce ki wuce ma Kabir da abin breakfast ɗinsa. Ki kuma yi sauri kar ki makara. Tsaye ta same shi a falo yana manne botunan gaban rigarsa. Kallo ɗaya ta masa ta nufi dining tana tunanin kyau da gayu irin na Kabir. Duk kalar kayan da ya sa yakan amshe sa ya fito kamar wani basarake. Tana juyowa ta ji ta faɗa ƙirjinsa ya yi hugging nata sosai ya lumshe ido yana shaƙar ƙamshin jikinta. Wani abu na masa yawo a jikinsa. Likita, school zan tafi na yi latti please. Agogon hannunsa ya duba ya kalle ta ya ɗan ɗaga gira. Da school da mijinki fa, ya faɗa cikin wani irin yanayi. Cikin wani irin raunannen murya tana lumshe ido ta ce, please doctor, exam fa muke yi. Ya kafe ta da ido cikin buƙata haka nan kuma ya ji haushin kansa. Bai san lokacin da ya zama mabuƙaci haka ba. Sam yanzu baya iya controlling ɗin kansa in yana tare da ita kamar da. Ganin irin narkewar da yake ta yi ne ya sa ta juyawa bata ce komai ba. Ɗan ciza lips ɗinsa ya yi, ya rasa haushin wa zai ji, ita ko shi da yake ƙoƙarin manne mata ko da yaushe. A kasalance ya bi ta da kallo. Ke zo nan, ya faɗa a dake. Dawowa ta yi fuska a raunane. Ya ce shiga ki ɗauko min key ɗin car na ki zo in ajiye ki. Doctor, ka zauna ka yi breakfast, direba zai kai ni. Haɗe rai ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya nufi hanyar fita. Da sauri ta shiga ta ɗauko ta bi bayansa. Cikin jin haushi haka nan ba ta so ya kai ta, ganin yanayin da ya koma. A jikin motar ta same shi tsaye hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Sai haɗiye rai yake yi, shi a dole bai sami yanda yake so ba. Karɓar key ɗin ya yi ba tare da ya kalle ta ba. Ya buɗe motar ya shiga ya zauna sannan ya buɗe mata ta shiga. Mai gadi ya buɗe musu gate. Tafiya kaɗan ya yi dab da zai hau titi wata farar mota ta nufo shi gadan-gadan. Ƙoƙarin kauce mata yake yi tana bin sa, don haka kawai ya tsaya cak yana kallon motar. Har ta matso shi ta tose shi a wajen. Hannunsa na kan sitiyari yana kallon motar ya ga an buɗe motar. Nafisa ce ta fito rai a ɗan ɓace. Kallonta yake yi har ta iso shi ta buɗe motarsa. Ido da ido suka kalli juna ita da Dija. Wani irin bugun zuciya ta ji lokaci guda ganin Dija da mijinta. Kar ki yarda ki bari ta dinga ganin matsala tsakaninki da mijinki. Ko akwai kar ki nuna sai kun kasance daga ke sai shi. Maganar mamanta ya faɗo mata a ranta. Wani yaudararren murmushi ta yi, ta mishi wani alama da hannu wanda sam Dija ba ta ma lura ba. Tana can tana fama da zuciyarta da ya ɗanyance. Fita ya yi a motar ya mayar da murfin ya rufe. Nafisa ta yi saurin janye shi gefe, wani ƙululun baƙin ciki Dija ta haɗiya. Ta bi su da kallo. Daga farko ta hango ɓacin rai a fuskar Kebi, sai dai bata san ya aka yi ba ta ga ya saki fuska har yana ɗan murmushi. Dafe kai Dija ta yi ta kuma kallon su. Nafisa ta gani ta ɗaura hannunta kan ƙirjinsa sai wani lumshe ido take yi tana murmushi, tana kallon motar Kebi da gefen ido. Burinta a ce Dija tana kallon su.
Shi ma murmushin yake yana kallon ta. Hannayensa sanye cikin aljihun wandonsa yana sauraron maganar da Nafisa take yi. Wanda Dija ba ta jin ko kalma ɗaya, can kawai ta ga ya zauna kan wani dutse. Dija ta ɗago wayarta tana duba lokaci, cikin matsanancin ɓacin rai ta buɗe motar ta fito, kai tsaye titi ta nufa. Kallon ta Kebi ya yi sannan ya kalli agogon hannunsa. Yana miƙewa ya nufi motarsa. Nafisa ta biyo shi a baya, "Sweet, ba mu gama maganan ba fa." "Zan ajiye waccan a school ne Nafisa, daga nan zan wuce aiki." Ta langaɓar da kai cike da kisisina ta ce, "Sweet." Ya yi saurin katse ta da ki jira ni a gida in dawo. "No, zan bi ka sweet," ta faɗa a shagwaɓe. Tana buɗe inda Dija ta fita. Sai da ya zauna ya kalle ta ya ce, "No, to motar da kika zo da shi fa?" "Zan bar shi a nan, in na dawo in ɗauka." Bai ce komai ba ya yi baya ya kauce ma motar ya fita. Daidai inda Dija take tsaye gami da zuge glass ya kalle ta. "Ke, ki shigo in ajiye ki." Ko kallonsa ba ta yi ba tana ta tafiyanta. Yana bin ta yana magana. Sai sauri-sauri take yi, burinta kawai ta ganta a bakin titi ta haye napep. Zuciyarta cike da ƙuna. Ganin ba ta da niyyar tsayawa ne ya sa ya tsaya gami da fita a motar. Ya sha gabanta. Kaucewa ta yi da sauri za ta wuce ya finciko ta ya buɗe gidan baya ya wurga ta. Ya shiga da sauri ya yi ma motar key yana huci. Cikin zafi kuma yana mata faɗa, don tsabar kin raina ni shine ina miki magana kina min banza. An ce miki ni sa'anki ne? Stupid kawai. Tsabar baƙin ciki Dija ta saki wani kuka mai cin rai. Wayyo! Wani irin farin ciki ya ziyarci Nafisa, ba a cewa komai. Ji take kamar ta daka tsalle. Ta saitin mirror ta kalli Dija da ta kife kanta da gwiwa tana kuka. Ta saki murmushin mugunta. A ranta ta ce, "Kuka baki ma fara ba, 'yar ƙauye. Matuƙar da ni kike tare, da ni za ki yi sharing miji?" Wani sanyi ta ji a ranta, don hakan ya nuna mata har yanzu ba jituwa tsakaninsu. Kebi ba ya yayinta bare ya kwanta da ita, abin da take matuƙar tsoron faruwarsa tsakaninsu. Don ta sha alwashin ita za ta fara ɓare Kebi, ta san in dai hakan ya kasance ba shi ba wata mace. Don shirin da take yi ta yi ma kanta kenan. Kallon Dija ta mirror ta kuma yi, ganin ta ɗaga kanta tana share ƙwalla ta yi murmushi ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa ta ce, "Sweet, wallahi yunwa nake ji." "Yanzun to ya kike son a yi?" "Nothing, na dai gaya maka ne kawai." "Hmm, ni ma da kika gan ni ban ci komi ba." "Ayya my sweet, shi ya sa ashe nake jin yunwa, yunwar cikinka ne a cikina. Please ka daina zama da yunwa, kar wani abu ya samar min kai. Shi ya sa nake son dawowa kusa da kai don in dinga kulawa da kai." Daidai lokacin ya iso, tun bai kai ga yin fakin ba Dija ta fara kiciniyar buɗe ƙofar. Juyowa ya yi ya ganta, da sauri ya miƙo hannu ya dafe hannunta. "Ke wai me yasa ba ki da hankali ne Khadija?" Nafisa ta yi murmushi ta ce, "Sweet, ka daina biye ma yarinyar nan." Wani uban tsaki Dija ta ja ta fincike hannunta ta bangaje murfin motar ta fita. Tana zabga musu harara dukansu. Kallonta yake yi har ta shige exam hall. Sannan ya yi ƙwafa ya rufe motar ya fara tafiya sai huci yake yi. Nafisa ta dafa kafaɗarsa cikin jin daɗi ta ce, "To wai sweet, me yake haɗa ka da wannan 'yar iskar yarinyar ne da ba ta da kunya ba ta da." Ba ta ƙarasa ba Kebi ya ja wani uban birki ya juyo da huci ya kalle ta. "Malama, kin cika min kunne. Dalla in ba za ki min shiru ba, ki fitar min a mota." Murmushi ta tana ƙoƙarin basarwa kamar ranta bai ɓaci ba. Da wani irin takaici gami da ɓacin rai Dija ta yi duk exam ɗinta har ta gama. Bayan sun tashi tana fitowa ta hango motarsa a tsaye. Juyawa ta yi ta yi baya ta isa bakin hanya ta tare napep. Tana ƙoƙarin shiga ya hango ta, yana ƙarasowa tana shiga. Ya zuge glass yana kiranta, wata uwar harara ta banka masa gami da jan tsaki suka wuce. Ya so ya tsayar da napep ɗin amma sai ya fasa ya bi bayansa a bakin gate. Napep ɗin ya ajiye ta, Kebi ya saurin fitowa a mota ya biyo bayanta. Da gudu ta yi ƙoƙarin shiga, taku biyu ya yi a na uku ya damƙo hijabinta. Yana huci ya yi baya da ita, ta ɗago manyan idanunta tana kallon sa. A hankali tana ƙunƙuni ya haɗa ta da jikin gini ya matse ta. Sai da ta saki wahalallen ƙara sannan ya sassauta mata. "Na yi kama da abokin wasanki da zan dinga miki magana kina yin biris da ni har kina min tsaki da harara?" Kai ta shiga girgizawa saboda wahala ta ce, "Ka yi haƙuri, ni fa ba da kai nake yi ba." "Tom da wa kike yi?" "Allah ni ba da kai nake yi ba. Da zuciyata na yi tsakin." "Ok, hararan fa?" "Allah kuwa ba hararka na yi ba, haka idona suke." Sake ta yi ya ɗan yi baya yana kallon ta ya ce, "Haka idonki suke kamar na mayya?" "Eh, ai dama ni mayya ce wallahi, ka tambaya a garinmu ma. Duk wanda na zauna da shi sai na lashe zuciyarsa." Ta faɗa kanta tsaye tana ƙifi-ƙifi da ido.
Cike da mamaki gami da rashin fahimtar inda zancen nata ya dosa yake bin ta da kallo. Ganin ya shagalta da kallonta ne ya sa cikin hila ta yi baya-baya a hankali. Sai da ta isa bakin gate ta tsaya tana banka masa harara. An harare kan ka yi abin da za ka yi, kuma an maka tsakin malam. Wallahi ka fita a hanyana in ka ƙi wallahi. Ba ta kai ga ƙarshe ba ta rintuma ta yi ciki sakamakon nufota da ta ga ya yi. Gudu-gudu take, shi kuma sauri-sauri yake yi, a haka suka shiga falo. Tana shirin shiga ɗakin iya ya ɗan sa gudu ya kamo ta. Ya dinga nannaɗe ta da hijabinta yana juya ta a wajen. Ta saki ƙara, ya sa hannu ya toshe bakinta yana matse ta a jikin gini. Daidai lokacin Mami ta iso wajen tana rabka salati. Amma sam bai sa Kebi ya sake ta ba, so yake ya wahalar da ita sosai. Don haka ya ƙara matse ta a wajen. Cikin tsawa Mami ta ce, "Kabir, ka sake ta tun ban ɓata maka rai ba." Sakinta ya yi yana huci. Mami ta riƙe baki. "Ashe har yanzu kana nan da baƙin halinka? Saboda Allah me ta maka haka daga shigowanta?" Yana huci ya juya zai fita, Mami ta taro shi, "Ba za ka ban amsa ba?" Zama ya yi a kan kujera yana huci ya ce, "Mami, rashin kunya ta mun." "Wani irin rashin kunya?" "Ki tambaye ta Mami, ta faɗa da bakinta." Mami ta kalli Dija da take ci gaba da hararsa ta ce, "Khadija, wane irin rashin kunya kika masa?" "Mami, ni ban masa wani rashin kunya ba, shi ne ya yi ta zagi na har yana ce min wai mayya." Kallonta kawai Kebi yake ba ko ƙiftawa. Ko yaushe za ta sauya oho. Mami ta ce, "Mayya kuma, to me ya kawo maganar maita?" Ɗan murmushi ya yi saboda yadda Mami ta yi tambayar ya ba shi dariya. "Mayyar ce Mami, tunda ta faɗa da bakinta ta ce a garinsu ma an san da hakan." Dija ta ce, "Wallahi ni ba mayya ba ce, kai ne ma kake abin mayu. Ko jiya da daddare haka ka dinga sha min." Da sauri Kabir ya miƙe gami da kai ma bakinta bugu yana huci. Da sauri ta yi bayan Mami ta faƙi idon Mami ta leƙo ta masa kallo ta ce, "To in kana da gaskiya ka bari in faɗa mana sai a ji ni da kai waye maye. Ko za ka rantse ba ka sha min?" Mami ta yi saurin fito da ita daga bayanta ta tura ta jikinsa. Tana hararta tana faɗin, "To tunda bakinki baya mutuwa, je ki ku ƙarata, ba ruwana, in kin yi laushi za ki yi shiru ne." Ai da gudu ta yi ɗakinta ta rufe. Mami ta taɓe baki tana, "Allah ya shiryar da ku, mai hali dai baya fasawa. Zan ga lokacin da za ku canza." Kusan kwana 5 kenan rabon Kebi da Dija, tun yana daurewa yana rungumar pillows ya yi barci har abin ya gagare shi. In ya kwanta ya dinga juyi kenan yana fama da matsanancin sha'awa. Ga shi yanzu ko ya sha magani baya kashe masa ƙishin. Ya yi da na sani da nadamar fara kusantar yarinyar ya fi sau 10. Ya tuna jiya da ya kasa haƙuri ya kira Nafisa ba irin romancing ɗin juna da ba su yi ba. Amma baya jin komai a jikinta saɓanin Dija da ko rungumar ta yi yakan samu relief ba sai ya yi babban ba. To ko don Nafisan ta zo masa tana period ne? Ya tambayi kanshi. To ai ita ma nakan kasance da ita tana period kuma ya samu gamsuwa mai kyau. Ya ja tsaki a fili ya ce, "Ina ga da gaske dai mayyar ce. Banzar yarinya kawai." Ya faɗa yana rufe hannu. Tashi ya zauna ya kunna wuta ya ga agogo ƙarfe 2 na dare. Tashi ya a hankali ya jawo durowar gadonsa ya lalumi keys ɗin gidan gaba ɗaya ya dinga bincike ya samo key ɗin ƙofar falon Mami ya fita. Jiki ba ƙarfi yana takaicin yadda ya zamo mai ƙarfin sha'awa. Da yana iya controlling ɗinsa, yanzu kuma baya iyawa. A hankali yake tafiya yana jan tsaki gami da jin haushin kansa ta yadda yake bin ƙaramar yarinya mara kunya mai son tona asirinsa da son ba shi kunya a gaban mahaifiyarsa. Tsaki ya kuma ja daidai lokacin ya tura key ya buɗe ƙofar ya shiga a hankali ya mayar ya rufe. Dam ya ji ƙirjinsa ya buga da ya tuna cewa duk wannan kwanakin yana shigowa amma ya samu ƙofar ta da key. To in ya samu a rufe fa? Sai in koma, ya faɗa a ƙasan zuciyarsa yana taku a hankali. Ya kama handle ɗin ƙofar ya murɗa a hankali, cikin nasara ya ji ƙofar ta buɗe. Bai san lokacin da ya saki murmushi ba, ya maida ƙofar ya sa key ya kunna hasken ɗakin. Nan idonsa ya je kanta tana kwance luf a kan gado. Ta rungume pillows guda biyu a ƙirjinta yayin da ta matsa biyu a tsakanin cinyoyinta. Tana baccinta a tsanake. Ya ɗan harare ta, wato ita tana kwance hankalinta a kwance, shi kuma yana can ya kasa bacci. Hayewa gadon ya yi a hankali ya zare pillows ɗin ya maye gurbinsu. Ya jawo ta jikinsa sosai na shirin ko kar ta kwana don ya san tana iya masa ihu a daren nan. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke yana ƙara manna ta da jikinsa. A cikin bacci ita ma ta saki ajiyar zuciya gami da ƙara shigewa jikinsa tana rungume sa. "To me ya kawo ka ɗakina? Ni fa ba na so." Murya a kasalance ya ce, "Sorry Khadija, wai me na miki ne kika yi fushi da ni haka mai tsawo?"
Rabon da na gan ki fa na manta. Ni dai ka fitar min ko na kira Mami. Ya ɗan murmusa ya ce, ki yi haƙuri don Allah kar ki kira ta, ki taimake ni. Ya faɗa a marairaice kamar zai yi kuka yana ƙara shiga jikinta. Duk yadda Dija ta ƙudura a ranta za ta masa duk randa ya shigo mata, kasawa ta yi. Sakamakon haka ma sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Yadda ta ga duk jikinsa yana ɓari. Ta langaɓar da kai, to me yasa kake zagi na a gaban matarka? Ban zage ki ba Khadija, kin san ko ni da ke bana zagin ki bare a gaban wani. Ka zage ni mana, ka ce min stupid mara hankali, kuma ka shanya ni ka je kuna hira. Ya ɗaga idonsa da suka rine don tsabar buƙata a sanyaye ya ce, ba zan sake ba Khadija, ki yarda da ni. Ya faɗa yana jawo ta jikinsa. Namiji kenan. Yau take Juma'a, ranar farin ciki ga su Khadija, don a yau ne suka kammala jarabawarsu, suna ta ɗaukan hoto cike da alhinin rabuwa da juna. Jamila ta dafa kafaɗar Khadija tana nuna mata motar Kebi da ya jima a tsaye a wajen ta ce, Khadija, ki je ku tafi, tun ɗazu fa yake jiran ki. Wallahi yanzun kam ya gaji. Murmushi Dija ta yi suka ci gaba da ɗaukan pictures ɗinsa sai da suka yi mai isarsu suka yi sallama da juna. Ta iso gare shi ta buɗe motar ta shiga, tana rufewa ya caraf ya kamo ta. Ya kwantar kan cinyarsa. Ya manna bakinsa a kan nata ya fara kamar mayunwaci. Abin da ya bashi mamaki shine yadda ya ji tana taya shi. Har sai da suka fara fita hayyacinsu ya sake ta gami da ɗaga ta. Ta yi saurin kifa kanta a cinyarta ta rufe idonta. Tsabar kunyar da ya kama ta. Murmushi yana shafa bayanta ya rankwaɓo daidai kunnenta. Kai Khadija, ba ki da dama. Wallahi yaushe kika zama haka? Ni fa punishing naki nake yi na shanya ni da kika yi a nan na kusan 2 hours, to ke kuma fa ko dai kin fara iska? Ya rufe bakinsa yana dariya ya ja motar suka tafi. Duk yadda ya yi ya ja ta da hira ta sake ta ƙi. Sai ɓoye fuskarta take yi. A haka har suka kai gida. Yana parking ta fita da sauri ta shige ciki, ya bi ta da dariya yana girgiza kai ya ce, Khadija problem. Da daddare tana zaune a bakin gado sai ga Kabir ya shigo hannunsa riƙe da ledoji. Ya ajiye ya zauna kusa da ita yana kallon ta. Madam, ba ko sannu ne? Ta ɗan yi murmushi ta ce, sannu. Yawwa, ɗauko plate da two cups a kicin ki zo. Tashi ta yi ta sa hijab ta fita ta zo da su ta ajiye. Ya ciro kaza gasasshe ya ɗora a kan plate ɗin. Ya ciro fresh milk mai sanyi ya tsiyaya a duka cups ɗin ya ce, Bismillah, na san murnar graduation bai bar ki kin ci komai ba. Babu musu ta fara ci don yunwa take ji. Ga shi yau tana cikin farin ciki. Ta ce, likita, yaushe za mu tafi? Ina, rigar mu mana. Murmushi ya kurɓi fresh milk ya ajiye. Wato ba ki manta ba ko? To ai ba ki cika sharaɗin naki ba. Kin manta jiya ma kin yi taurin kai? Ya faɗa yana ɗaga gira. Kamar za ta yi kuka ta ce, ban yi ba. Daidai lokacin suka ji an yi knocking ƙofar ɗakin, an murɗe handle ɗin. Cikin zafin nama Kebi ya tashi ya shiga toilet. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar aka shigo. Mami ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ga ƙamshin turaren Kabir da yake yawo a hancinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.